Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin karatun wannan littafi na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta. To mun kwana ne a kashi na 47, yau za mu tashi a kashi na 48. Kin san fa ciwon nan shi ya kashe baffana. Wallahi kana yin wasa da abinci za ka ji jiki. Ai kuma kaga ana kula, insha Allah duk muna addu'a babu abin da zai same ka. Allah ya ji ƙan baffa. Amin. Za ki yi min tuwon ko ba za ki yi ba? Ta dube shi ya yi wani kicin kicin, ta kau da kai ta ce, in dai ka yi alkawari ba za ka sake saka na girki ranar da ba girki na ba, to zan yi. To na yi alkawarin. To insha Allah zan yi. Ya ɗauki kwandonsa ya juya ya fice bayan ya amsa a dawo lafiya da ta yi masa. Da yake ya riga ya gaya wa Sauda a wajen Momi zai ci tuwo, ko ɗora tukunya ma ba ta yi ba. Shinkafar da ta dafa da rana ita suka ƙara ci da daddare ita da yaran. Bayan ya dawo wajen Momi ya fara shiga ya duba su, da zai fito Salim yana zaune a falo ya dube shi ya ce, in an jima ka karɓo abinci a wajen Momi ka kawo min falon antinka. To Abba, Salim ya bashi amsa. Bayan kamar minti 10 Momi ta haɗa abinci ta ɗora a tire ta ba wa Salim, yana shiga ya miƙa wa Sauda abincin yana faɗin, gashi Abba ne ya ce a kawo masa nasa. Ta nuna masa dining table ya ajiye sannan ya juya ya fice. Jimawa kaɗan Abban ya fito daga ɗaki sanye da jallabiyarsa ta zaman gida. Kafin ya yi magana ya hango flask ɗin Momi a tebur, don haka ya nufi tebur kai tsaye. Bayan ya zauna ya juyo ya umarce ta da ta kawo masa faranti da cokali. Bayan ta kawo ya buɗe flask ɗin tuwon ya mulmulu sosai, ga miyar agushi sai ƙamshi take. Nan da nan ya cika kwano ya kwaso ƙatuwar loma, da ƙyar ya haɗiye wannan lomar saboda azabar yaji. Kafin ta wuce ya jiƙe da gumi, idanuwan shi duk sun fito. Ya juyo ya kalli Sauda ya ga kamar ma bata kula da abin da yake yi ba. Hankalinta yana kan Hanan da Baffa ƙarami. Ba shi da ulcer amma baya son ya ji ko kaɗan, don haka abincin gidan ba sa yin mai yaji. Wannan rashin son yajin shi ya sa baya cin abincin sayarwa. Ya yi matuƙar mamaki yanda za a ce Rabi ta zuba masa wannan uban yajin a abinci kamar yau ta fara yi masa girki. Nan da nan ya miƙe zai fice, kafin ya kai bakin ƙofa Sauda ta ce, ka gama cin abincin na kwashe kwanukan? Ba tare da ya juyo ba ya ba ta amsa, a'a ina zuwa. Yana fita ta ƙyalƙyale da dariya har da ƙwalla ta ce, sai na koya muku hankali kai da ita. Likita ya ce ka ci shinkafa da taliya amma ka tsaya fitinar tsiya, kai in baka wahalar da mutum ba baka jin daɗi. Yana shiga ya tarar da ita da yara suna cin tuwon shinkafa da irin wannan miyar da ya ci mai yaji. Bayan sun amsa sallamar shi ya dube ta ya ce, ke kuwa yau wani irin yaji kika saka a miyar? Ko dai don kar na ci abincin ne kika zuga shi yajin? Ta dube shi ta dubi kwanon da yake gabanta ta ce, yaji kuma? Ka ga fa miyar muna cin abinci da ita ko alamar yaji babu. Ya dube ta cike da mamaki ya sa hannu ya ɗauki cokalinta ya kwashi miyar a gabanta ta gabanta ya zuba a bakin shi. Bayan ya haɗiye ya ce, a'a to ni miyar da Salim ya kawo min yaji har tsakarka don loma ɗayan da na saka a bakina da ƙyar na haɗiye ta. Ta ce, ikon Allah, to kuma wallahi ita ce dai wannan. A tukunya ɗaya na yi miyar sai na yi mana tuwon shinkafa ni da yara da yake ba na son na alkama. Ya ja kujerar dining table ya zauna kusa da ita yana faɗin, sai ki zuba min wani tuwon na ci tun da miyar in ta fita daga nan yaji take yi. Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, ai kuma tuwon alkamar shi kenan na kwashe maka. Ya tashi Auta ya turo shi ya ɗauko masa abincin da aka kai can. Bayan an kawo Momi ta ɗanɗana miyar, yajin da ta ji ya yi matuƙar bata mamaki. Nan da nan ta zuba masa wata miyar ya ci tuwon. Bayan ya gama suka ɗan taɓa hira sannan ya yi musu sallama ya koma wajen Sauda. Yana shiga ta ce, ai har zan rufe ƙofa da na ji shiru na zata a can za ka kwana. Kallo ya bi ta da shi kafin ta gane me yasa yake kallon ta haka ya ce, me yasa kika zuba min yaji a miya? Yana yin fuskarta.
Ya tabbatar masa da cewa ita ɗin ce ta zuba yajin. Nan da nan ta ɓata rai ta ce, "Ka ci abinci na ne da za ka ce na zuba maka yaji a miya? Abincin da aka kawo kafin na fito kin zuba yaji, kuma kin san ba na son yaji ko?" Ta yi kicin kicin ta zaɓura baki. "Inda aka yi maka abincin nan aka zubo maka yaji, amma ka zo kana so ka liƙa min." Ya jijjiga kai yana mamakin ƙarfin hali irin nata. Ya dube ta tana ta wani kau da kai don kar su haɗa ido. "Kin zata kowa ma ba shi da hankali kamar ki ko? Lalle ma." Kafin ta ƙarasa ya tare numfashinta yana faɗin, "Sai da na gaya miki abin da za ki dafa min, na baki zaɓi ki dafa ko na je a dafa min. Amma saboda mugun hali ke baki dafa min ba, wata ta dafa kin hana min ci. Wallahi idan kika ƙara yi min irin wannan sai kin gane kuranki." Ya juya ya wuce ɗakin shi ya bar ta nan a tsaye jiki babu ƙwari. Ta yi mamaki ƙwarai da ya gane, don ta tabbatar babu wanda ya ga lokacin da ta zuba yajin. Ta yi tunanin idan ya je can ba zai samu wani abincin ba, don haka a zatenta a can zai je ya yi ta faɗa, sai kuma abin ba haka ba ne. Abu ɗaya ne ya tsaya mata a rai, wai ba ta da hankali. Tun da suke bai taɓa yi mata irin wannan zagin ba. Haka ta kwana ranta a ɓace duk da ta san ita ce da laifi, amma a ganinta wannan ba abu ne da za a ce ba ta da hankali a kai ba. Da yake ta san ta yi laifi, da safe bayan ta dafa masa shayin da zai sha da burodin shi na alkama, ta soya ƙwai, sai ta daure ta yi masa alala da miyar alayyahu, don shi baya cin alala da yaji. Duk da tana ji tana gani sai da ta makara saboda ta tsaya yin alalan, gashi sai da ta tsaya gidan da take kai renon 'yan biyu. Dole ta sa Abba ya nemi restaurant ɗin da suke yin abinci masu diabetes, saboda in dai Sauda ce da girki to ba lallai ya samu yadda yake so ba. Takan ce hidima ta yi mata yawa, gashi abincin da yake so suna da ɗaukar lokaci. Shi kuma bai yarda da wannan uzurin ba, sai dai ya ce sannu agogo sarkin aiki. Ita kuma iya ƙoƙarinta tana yi, gashi yanzu ko mai aiki ba ta da shi tunda wadda Jamila ta kawo mata ta gudu. Zulaihan ma da take ganin za ta dinga taimakawa yanzu ta daina yawan zaman gidan. Da zarar aka ce Juma'a sai ta yi tafiyarta gidansu, sai Litinin za ta dawo. Don haka ma ita kanta ba ta samun lokacin kula da kanta. Ta ƙarfin siya ya sa Momi dole kullum ranar da bata da girki sai ta yi masa abincin tafiya kasuwa. Tun tana faɗa tana ƙin yi har dai ta gaji ta haƙura. In ya dawo sai ya ci abincin dare a wajen Sauda ɗin. Baffa Atiku ne da kuma Baffan Bichi suka shirya zuwa gaisuwa da neman auren gidansu Khairiyya. Ko da Baffa Aliko ma ya ji labari ya ce shi ma zai je, da yake lokacin yana Abuja. An yi musu karɓa ta mutunci da karramawa. Iyayen Khairiyya sun ce nan da wata 6 ma za a iya zuwa da komai a yi biki, kafin nan ta gama bautar ƙasa. Suka rabu kowa yana farin ciki. Baffan Bichi shi ya ba wa matarsa labarin zuwansu da yadda ya gano dukiya a gidan uban Khairiyya ga mutunci. Da yake suna shiri da Sa'a, a guje ta kai mata labari. Hankalin Sa'a ya yi matuƙar tashi duk da ta biya wani malami ya yi mata aiki amma shiru. Tana cikin wannan tashin hankalin kuma mahaifin Zulaihan ya zo da wani zance, ya ce mata Malam Ashiru maƙocin shi yana nema wa yaronsa Habu auren Zulaiha. Shi kuma ya riga ya amsa tunda a iya saninsa babu wani tsayayye. Duk wani bayani da ta yi masa bai ɗauka ba, sai ma cewa ya yi nan da shekara ɗaya fa za ta gama karatun nan, in ba ta auri Habu ba ni za ta aura koko jiƙa ta za ki yi ki sha? In dai ba wanda ya fi Habu ta kawo min ba to dole kuwa ta aure shi, domin shi ma yana da sana'arsa, yana sayar da dabbobi daga nan har kudu. Yanda ta san shi da taurin kai ta san zai aikata, gashi kuma danginsa duk suna goyon bayan shi. Nan da nan ta kirawo Zulaiha ta ce mata kar ta kuskura ta zo gida har sai in ta ce ta ce to, in ba haka ba za ta zama matar Habu. Awakanta ta haɗa guda uku ta sayar, aka haɗa ta da wani sabon malami ta je wajen shi neman taimako. Bayan ya ji duk bayaninta Ya ce ta je gobe ta dawo, zai yi mata duba, amma ta bayar da abin da ta zo da shi. Nan da nan ta ɗauki duk kuɗin awakin nan gaba ɗaya ta miƙa. Malam ya dafe ya sallame ta. Bayan ta dawo ta shiga wajen shi ta zauna tana sauraron sa. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan, insha Allahu sai a kashi na gaba za ku ji mu da ci gaban shirin na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta.